Yau karatunmu na yau za mu yi bayani ne akan tsawatarwa da kuma hani akan zalunci. Domin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zalunci, Allah ya haramta zalunci, kuma Allah baya son azzalumi. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci haramun a tsakaninmu. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa lallai Allah ya la'anci azzalumi wanda yake zaluntan bayan Allah. Shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ƙala Allahu ta'ala, fa'azzana mu'azzinu bainahum. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wato mai shela zai yi shela a tsakaninsu, cewa an la'anatullahi, lallai la'antar Allah ta tabbata ala zalimina akan azzalimai waɗanda suke zaluntan bayan Allah. To kun ga a nan zalunci haramun ne, kuma ranar alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mai shela ya yi shela cewa dukkan azzalumi fa Allah ya la'ance shi, ma'ana azabar Allah da fushin Allah sun tabbata a gare shi. Don haka zalunci babu kyau. Kuma zalunci ya kasu kashi-kashi. Haƙƙin mutum ka ƙwace mishi da ƙarfi don ka fi shi ƙarfi, ka zalunce shi, haramun ne. Ko kuma ka fi shi baki, ka fi shi iya bayani, kuma kayansa ne, amma saboda ka fi shi baki da iya bayani da iya magana, har ka yi nasara a kan shi a ƙwaci wannan kayan a baka, zalunci ne. Ko ga su nan dai daban-daban, misalai daban-daban na zalunci. Saboda haka zalunci Allah ya haramta shi, babu kyau. Har wa yau Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa qala Allahu ta'ala la tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu zalimuna. Allah ya ce kada azzalumai fa su yi zato ko su yi tsammanin cewa Allah ya ƙyale su ne kurum akan abin da suke aikatawa. Suna zaluntar mutane, suna kashe mutane, suna kidnapping ɗin mutane, suna yin wannan, suna yin wannan, ba abin da ya same su kawai. To kar su ɗauka fa Allah ya ƙyale su ne haka kurum, ko kuma Allah ya manta da su ne, ko kuma Allah bai san abin da suke yi ba. A'a, Allah ya sani. Me yasa Allah bai musu komai ba? Allah yana da ikon take ya halakar da su, ko kuma ya ba da ikon a kama su tunda ana neman su. Amma duka Allah bai haka ba, su je kuma su samu nasara su kuma tsira. Me yasa Allah ya musu haka? Innama yu'akhirahum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Lalle Allah yana jinkirta musu ne zuwa ga wani yini wanda idanuwa suke ƙasƙanta a cikin wannan yinin. Shine a ranan da za a kama su kenan a bainan dukkan halittun Allah, haka sun samu ƙasƙanci. Ƙasƙantan ido da ake nufi a nan, ga iyayensu, ga ƙannansu, ga surkannansu, ga kaza, ga kaza, dole sai kalle shi su ƙasa da ido, kunya, ha ƙasƙanci ya samu. Allah ya kiyaye mu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zalunci. Lallai mu kiyaye zalunci, haramun ne. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa saya'lamu allazina zalamu ay munqalabin yanqalibuna. Allah ya ce wa saya'lamu, da sannu za su sani, suwa? Allazina zalamu, waɗanda suke zalunci, ma'ana azzalumai, ayyun munqalabin yanqalibuna, wace makoma za su koma zuwa gare ta ranar alkiyama. Makomarsu ita ce wuta. Mece ce makomarsu? Wuta, in ji Allah. Allah ya kiyaye mu. Da haka azzalumi in ya mutu bai tuba akan zaluncinsa ba, to ran kiyama makomansa wuta ne. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma yayi magana akan zalunci. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, wato kamar yadda ya zo a ruwayan Bukhari da Muslim, Cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inna Allaha la yumli lizzalimi hatta iza akazahu lam yuflithu. Ko? To lallai Allah maɗaukakin sarki fa ya ce yana saurarawa azzalumai ne, ko kuma ya ƙyale su ne, ya ƙyale azzalumai ne, hatta iza akazahu, har izuwa lokacin da zai kama su. Iza akazahu, idan ya kama su, lam yuflitu, wala ba za su kuɓuta ba. Duk wanda ya shiga hannun Allah bai kuɓuta, ba kuɓuta. Da haka kenan kaga azzalumi Allah yana jinkirta masa ne, Allah ya ƙyale shi ne dan me? Dan me? Dan idan Allah ya kama shi fa, to ba zai kuɓuta ba. Da haka an ƙyale shi ne, an jinkirta mishi ne, an ba shi dama ne, yana abin da ya ga dama. Ya ɗauka Allah bai san me yake yi ba. A'a, Allah ya ƙyale shi ne har izuwa lokacin da Allah in ya kama shi, to ba zai kuɓuta ba, kuma babu wanda zai zo ya ƙwace shi ko ya taimake shi a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka zalika mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, wattaqi da'watal mazlum, lallai ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunce shi, to idan fa yayi addu'a mummuna akan mutum, tabbas za ta tabbata a gare shi, kuma addu'ansa Allah zai karɓa. Yace fa innahu laysa bainaha, cewa lallai shi wannan addu'a da wanda aka zalunta yayi, babu wani shamaki, babu wani hijabi, bainaha wa baina lahi hijabun, babu wani hijabi tsakaninsa da Allah. Tsakanin wannan da addu'a babu hijabi, ma'ana yana roƙon Allah, Allah zai karɓa. Ba abin da zai tare addu'ansa ya hana shi zuwa ga zatin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi ma wannan ruwayan Bukhari da Muslim ne. Haka ya ba take Sahih Muslim da Sahih Bukhari cewa man zalama bi fi, wato fi qidati shibrin min al-ardi, wato wanda ya zalunci da taku ɗaya, wato a doron ƙasa, ko uwifahu, wato za a rataya masa shi wani abin da ya yi zalunci ɗin, min sab'in ardina yawmal qiyamati, za a rataya mai shi ranar alkiyama daga ƙasan bakwai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce za a rataya masa wannan, kuma shine ran da aka tada mutane a kabari, kowa zai tashi da littafinsa a rataye a wuyansa. Da an mashi hisabi an gama an rubuta komai, za a rataya ma kowa a wuya. Da haka haramun ne zalunci, babu kyau, Allah ya kiyaye mu.